Sunana William Fada US, kuma ni lauya ne, kuma makarancin tarihi da kuma bincike. Ka yi bayani mai gamsarwa sosai akan Kur'ani da kuma Islam. To amma Judaism, Christianity da kuma Islam dukkansu a mahangansu sun gado addini ne daga Annabi Ibrahim. Hakanan kuma Bayahude shi ma zai ce kuma abubuwa na addini suna da kamanceceniya. Haka kuma da za ka daɗa bincika a wasu addini, ka yanko bayani daga Attaura ko daga wani littafin addini, sai ka ga hada na Kirista bayanan duk sun zo kusan ɗaya, kuma ko da an ɗauko daga Old Testament ko kuma daga New Testament. To ni a ganina ba za a samu wani gurbi da za a iya cewa wani addini ya fi wani addini ba, tun da duk mahangansu kusan ɗaya ne. Dalili na kuwa shine, kaga duka wa'azuzzukan da suke yi, za ka ga ma'anar kalmominsu yana fuskanta ne tafiya ta mahanga ɗaya. Ka yi magana akan zaman lafiya da adalci, to haka a littafin Bible shi ma ya yi magana. Na san cewa tun da ka karanta Bible ka ga yadda aka yi ta bayani akan Ruhi Mai Tsarki, kuma Kiristoci su ma kaga suna da wannan masaniya. To amma yanzu abin da nake so kowa da kowa ya fahimta shine, to yanzu meye bambancin abin da kake faɗi in ka danganta da Judaism da Christianity? Kaɗan yi bayani. Ɗan uwa ya yi tambaya mai kyau, kuma ni na yarda da shi akan in ka karanta littafin Judaism ko littafin Krista za ka samu ayoyin zaman lafiya. Ni a lacca na ban taɓa faɗi ba ko sau ɗaya cewa akwai wani addini da yake gaba da zaman lafiya, ko in ce wani addini na koyar da ta'addanci, kuma dukkan addinai suna hani da ta'addanci. Amma a cikin bayani na na yi magana cewa akwai sura na 5 a Kur'ani kuma aya na 32. Na ce wannan aya saboda tsananin mahimmancinsa ban taɓa samun aya mai kama da shi ba a dukkan littattafan da na karanta, saboda ni ɗalibi ne na karanta addinai. Ayan yana cewa idan ka kashe ran ɗan adam ƙwaya ɗaya ba tare da laifi ba, kamar ka kashe dukkan mutanen da suke wannan duniyan ne. Haka kuma idan ka ceci ran ɗan adam guda ɗaya, tamkar ka ceci dukkan ran mutanen wannan duniyan ne. To kaga wannan bayani ya dunkulu ne a aya ɗaya. To kuma na yadda kusan duka addinan sun yi magana akan zaman lafiya da aminci. To ai ma saboda haka ne Jesus Christ, ikan karanta Bible a Gospel of Luke sura na 24 aya na 36,
When he goes to the upper room,
yana cewa in ka haɗu da ɗan uwanka, Yana nufin aminci a gare ka shine da yaren Hebrew.
Shalom alaikum.
To kaga shi ma Annabi Isa gaisuwan da yake da mutane idan ya haɗu da su sai ya ce Haka kuma muke faɗi a yaren Arabic, assalamu alaikum, aminci a gare ka.
Wa shalom alaikum.
Kuma a maganar da kake cewa wai ni ina cewa wani addini ya fi wani addini, amma ni abin da na yarda da shi shine Allah Maɗaukaki ya aiko addini ɗaya ne kawai, bai turo addinai daban-daban ba. Abin da Kur'ani ya faɗi shine ya ce ya halicci mutane yare daban-daban, kalansu daban-daban, yarukansu daban-daban, saboda su dinga gane junansu, ba kuma don su dinga saba wa juna ba. Kuma addini guda ɗaya da Allah ya turo duk 'yan aikansa wannan duniyan, ko da ko Annabi Musa ko Annabi Isa tsira da aminci, ko Annabi Ibrahim tsira da aminci, ko Annabi Dauda ko Annabi Muhammadu tsira da aminci, sun karantar ne da mika wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma ni na yi imani duk wa'innan 'yan aikan Allah tun daga kan Annabi Adamu, Nuha, Moses, Jesus, Muhammad tsira da amincin Allah a gare su, dukkan su sako iri ɗaya suka kawo duniyan nan akan a yarda da Allah ɗaya, a kuma bauta masa shi ɗaya, kuma shi kaɗai za a bautawa, kuma kowa ya mika wuya ga wannan Allah Maɗaukakin Sarki. Ina ganin an amsa ma.